Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin sabon karatuttukanmu na Sheikh Baye Mansur.
Allah
Wannan karatu karatun diwani.
Muna ƙara godewa Allah da ya sa za a fassara diwani a gidan ɗan faila na farko.
Na Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu Fatan za a yi saurare lafiya.
Shine Maulan Shehu Sirin Bai.
Kar a manta dai da ci gaba da
Wanda a cikin marsiyarsa lokacin da iwo fati Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi, yake cewa masallatai ma duk sun yi kuka, zawiyoyi sun yi kuka, muridai, majzubai, salikai, ya ce kowa ya yi kuka.
Masha Allah.
Yana cewa ala rahimal ilahu aki wa hibbi ababakarin fataya wa ra'asa sahabi jawadun mumfiqun tali musallin bi zikrin laili na'am bi jawfin laili fi zikrin wa lubbi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake masa kirari, Allah ka ji kan ɗan uwana kuma masoyina, shugaban sahabbaina, wanda lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ainihin nurul jazbur rabbani wanda yake zuwa da hasken Allah ya ambaliya a cikin zuciyarsa ranar maulidi, wanda yake Sheikh Salahuddin radiyallahu ta'ala anhu ya sha gaya mana a nan wurin maulidi. Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya miƙe bainal mala'i ya ce ina mai neman Allah, ina mai neman manzon Allah, ina mai neman Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zo. Allah tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe duk waɗannan halarori da na zana, in mutum ya sadu da ni ya sadu da su. Babu wanda ya iya tashi a wannan lokaci sai Maulan Shehu Sirin Bai. To kuma iko Allah sai ya zama wai diwani a gidansa za a fassara, kaga ko dole za a yi haƙuri da irin maganganun da za su riƙa fitowa. Dan failar za a faɗi sosai, albarka annabi Shehu Tijjani, saboda shi ne wanda ya fara karɓan faila. Saboda haka a tauye wani abu na faila a nan gidan ha'inci ne, dole za a yi magana a kanta. Shi yasa farko kamun ma mu shiga cikin sha'anin diwani din, ya kamata ma mu san menene faila din, ko menene dalilin da yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya aje ta har zuwa ƙarshen zamani, sannan ne ita da me ita, kuma ya ake a san an same ta. Kowa ne zai da ƙirji ce ni dan faila ne, ko kuwa yaya abin yake? To saboda haka mun gode wa Allah, salati tabbata bisa haƙiƙanin rahamar Allah, ya kutun da ya tattare dukkan sunayen Allah da sifofin Allah kuma idace da su. A za mu karanta farkon Taisirul Wusuli ila Hadratir Rasul, wanda yake yana daga cikin kasa'isu na wannan diwani na farko. Duk wanda saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wahala irin mu, to ya lazimci karanta Taisirul Wusuli. Da yawa ƴan uwa sun ɗauki kamar kasidu irin wannan kamar ƙauyanci ne, ko yaran talakawa ko yaran marayu ko yaran ko jahilai suke yi. Mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya samu daga cikin waɗanda suke karantawa. Shi masoyi har abada waƙa tana amfanar da shi. Inda waƙa ba ta amfanar da mutum, ba ta masa taraki, da shi Ibrahim bai ce salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama ba. Da salati da yabo da nake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da na zama wata a cikin halitta Allah. Da'ima in ka zo, in ma ka same ni ina salati ga annabi, in ma ka same ni ina yabo ga annabi. Kuma ikon Allah, duk waɗanda suka yabi annabi sallallahu alaihi wasallam sun yabi sifofinsa ne da sunayensa. Kalla waɗanda suka dangana da zatin ma'aiki, amma shi Ibrahim sai da kai ga ruhin annabi, ya kai ga asirin annabi, ya kai ga kafa'i na annabi, ya kai ga aksal kafa'i cikin Yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana shi Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ji ana karanta Alburda, Imam al-Busiri ke cewa fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Shi Ibrahim ya murmushi ya ce kai, anya Busiri bai fi da san annabi ba kuwa? Sai da aka yi sai ya ce amma na fi shi sanin annabi. Shi fa mablagul ilmi indahu annahu basharun, shi ya ce huwa al-kullu minhu al-kullu batnan wa zahiran, tabarus wa ma lana fihi mashrab, fa huwa tajalli adh-dhat bal huwa aynuha, fa mulku ali min hakaza malakutu. To irin waɗannan abubuwa duk wanda Allah ya masa muwafaqa tsinci kan cikin wannan da'ira ya gode wa Allah, kuma ya lazimci yawan sa ƙasar din diwani yana ji. Allah ya saka wa Malam Ismail mai diwani da alkhairi. Ga diwanin sa nan ya cika ko ina. Yana da kyau mutum ma bai da halin ya zauna ya ringa karanta, ya riƙa siyan ƙasar din. Ƙasar din bai yin yawa. Nakan sai in ƙasar ya shafi irin wannan sai in sai 20 ma ni ban sani wallahi, ina ji in na fito na ƙara gani sai in sake siya. Saboda yaban annabi ina gina ruhin mutum, zai janyo maka abin da yake nesa ya kawo maka shi kusa ka gan shi kurum. Ballantana maganganun da yake fitowa daga bakin Shehu. Shehu Ibrahim in yana faɗin annabi, ɗauko maka annabin zai ya aje maka a gaban ka, ya ce maka gashi, ha anta wala bika. To saboda haka salatin Allah ya tabbata bisa asirin zatin Allah, fassara sunayen Allah da sifofin Allah, shugabanmu abin yabo sama da ƙasa, fiyayyen talikai da alayensa da sahabbansa, maɓuɓɓugar falala da fuyudatu. A wannan diwani da za mu karanta, kamar yadda aka sani, diwani ne wanda yake na shehin da ita tattaro dukkan martabar da kowane ɗaya aka samu, kowane ɗaya daga cikin mutum ya samu ya zama shehi. Fa huwa shaykh bi jami'i maratibil mashikha, shine shehin da ya tattaro dukkan martabobin shehunta, wanda duk wanda ya samu guda ɗaya daga ciki to shi ma za a kira shi sheikh. To shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu duk abin da ya ɗaiɗaita ko irin raba a cikin shuyukh, shi Ibrahim ya tare duka. Sannan shine harshen da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana da bayi a zamani, kuma shine hasken zamaninsa. Shi ke saƙa rigar kaɗaicin Allah ya sa a kafaɗan muridi ifaɗi Allah, Allah kuma ifaɗu. Duk wanda shi Ibrahim bai ɗinka masa rigar tauhidi ya sa masa ba, in ya faɗi Allah sabo zai yi, ko waye shi, ko mun ilimin shi, ko mun girman shi kuma. Saboda shi ne nasiju wahdihi. Shehu shi ke ɗinka rigar tauhidi, ya ɗinka isa wa muridi a kafaɗa ya faɗi Allah kuma Allah ya faɗu. Amma in Shehu Ibrahim bai sa maka rigar tauhidi da ka faɗi Allah sabo za sai an ce a'udhu billahi. Sannan Shehu Ibrahim shine bagiran da Allah yake duba a cikin halitta, kamar yanda ya faɗi din, fa ainu inayatul ilahi bi fadlihi bi badwin wa misrin janibid dar talhazu. Ainihin idaniyar kulawar Allah Tabaraka wa ta'ala ko a gida ko a daji ni kadai take kallo wallahi. Wa man lahazat wa ainuha khaffa kullu ma yakhafu alayhi wal adu yuqarrizu. Duk wanda wannan idaniya ta Allah ta dube shi, to duk abin da ake tsoro kai abin zai dawo yana tsoron ka. Makiyinka da bakinsa zai buɗe ya yabe ka ba dan ya so ba. Haka Shehu yake. Sannan wannan diwani dai da za mu karanta diwani ne na wanda yake ƙofa wadda take buɗaɗɗiya ga duk wanda yake so ya shiga cikin halar tsarkinsa. Shine makaɗaici a zamaninsa cikin ilimi da tsaye da addini. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba wai maganan wai a ce wai ko san annabi kawai ko kuma ilimi kawai, kowane irin abu da ka sani ana bin Allah a ciki, shi Ibrahim ya zarce kowa. Har yana faɗi yana cewa zahabtu la amrullahi fi kulli mazhabin li darki rasulillahi ghairu mu'ayyas. Duk wata matafiya da ka san wani namiji Allah yana bi isa da Allah, na taɓa bin wannan hanya. Sai da ma na gama binta sannan aka yi kowa ya bi ta. To saboda haka har wata ran Shehu maulan mu Shehu Hassan Din ya zo ya ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu da safi.
To ya taho da wuri, sai yana so ya dan duba ya gani shin zai yi tukuna a ga shehun ko kuwa ana cikin wani yanayi. Ya jingina da ɗaki haka, yana ɗan sanda haka, yana ɗan so ya duba, sai ya ji ginin ɗakin yana rawa, ɗakin da shehu yake zaune. Ya jingina da ginin, sai ya ji ginin yana rawa, yana motsi. Ya ce hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske. To da ya duba sai ga ashe shehu ne ya jingina da bangon ɗakin yake karanta Qur'ani, saboda Qur'anin da yake ratsa jijiyoyin shehu da jininsa da bargonsa har ɗakin ma sai da ya amsa. Radiyallahu ta'ala anhu. Karatun Qur'ani, duk tsoron Allah ka jingina da bango karanta Qur'ani ya amsa. To saboda haka kuma Shehu Ibrahim shine ƙarshen masana Allah cikin ƙarni na huɗu bayan dubu, shine kwarjinin dare da rana, shine hujjan masana Allah manya, shine goshin al'ummar Annabi Muhammadu. Sannan shine mai taimakon ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sannan shine ainihin zubda kuma kulasa natija ta mazaje manya cikin Allah. Sannan Shehu Ibrahim shine mahudar rana ta ilimi da ma'arifa, shine mahaɗar tekuna guda biyu na zahiri da baɗini. Marjal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, bi ma'ana bahrun nubuwwati wa bahrul wilayati. Khatimul anbiya ya zo, khatimul awliya ya zo, sai ga wani namiji kuma ya bi kowa, shi waye? To sai ka san shi. Sannan Shehu Ibrahim shine wani irin wato ado da Allah tabaraka wa ta'ala ke sa waɗansu irin mutane waɗanda ba su fi biyar ba a duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Ana kiransu barazikul aqdabul ummatul muhammadiyya. Su biyar ne tun da Allah ya duniya, a waliyai ba kamar su. To adan da ke wuyansu da kuma adan da ke jikin kambansu na walita, shi Ibrahim shine adan. Sannan shi Ibrahim shine ya daga tutocin girma kowane iri, tutar ta kyauta ce, tutar ta tausayi ce, ta ƙauna ce, ta ibada ce, ta ilimi ne, ta ma'arifa ne, ta ƙarfi ne, hissan wa ma'ana, radiyallahu ta'ala anhu. Sannan shi Ibrahim shine wanda ya tattaro duk abin da ya rarraba kuma ya ɗaiɗaita na ilimai a cikin sufaye baki ɗaya. In mutum yana mamakin wannan kamun bayyana shehu, akwai Imamul Junaid. Imamul Junaid ya zo ya tadda Abu Yazid al-Bastami. Abu Yazid nan saboda ƙasaitarsa a kujerar walitta, annabi ya ce duk wanda ya san sunanka hakikatan zai shiga aljanna. Sunan Abu Yazid al-Bastami in an san sunansa hakikatan. Amma da Imamul Junaid ya zo, Allah ya turo masa wata irin faila da bakinsa ya ce adraktu 70 arifan kulluhum ya'buduna Allah tabaraka wa ta'ala ala zannin wa wahm hatta akhi Abu Yazid law adraka sabiyan min sibyanina la aslama ala yadayhi. Na riski manya-manyan masana Allah sun kai 70 suna bauta Allah cikin waham, ba wahamu irin wannan namu ba fa, wahamu irin nasu. Yace da Abu Yazid al-Bastami ya riski ɗaya daga cikin yaranmu da muka sanar da su Allah, wallahi da ya musulunta a hannun shi. Ba kuma irin wannan musulunci da rage tunani ba, musulunci na fawwala lamari ga Allah. To Junaidu ne fa ya faɗi wannan. Sai da Abdul Qadir al-Jili yana kan Junaidu. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya je Baghdad ya ziyarci Sidi Abdul Qadir. Ina zaton ko Shehu Sani Awwal ko wanda daga cikin hadimai ya ce shehu an ce ɗariƙar Tijjaniya ba a zuwa ziyarar wani wali sai ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Shehu ya ce a wane yanzu ba na zama mutum mai karamci ba, tun sauka ta iya fata Sidi Abdul Qadir na fara gani ya zo talata, yanzu dan na rako shi masauki sai in yi laifi. To Sidi Abdulkadir al-Jilani ɗin nan wanda yake cewa ma fi sababati man halum musta'zimun illa wali fihi al-alazz al-adyabu, shi ma ya san shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shine dalilin da yasa ya ce wa inna rijalallahi danu li da'ati, har da shi a ciki. Dukkan mazajen Allah sun sunkuya suna jiran me zan ce ayi kawai, shine abin yi. Sannan a Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine wanda Allah tabaraka ta'ala ya masa kambe da wani irin ado da wani irin kambe na zinariya kyakkyawa mai tsada, ma'abocin isharori boyayyu, ma'abocin fa'idodi masu girma, ma'abocin fassarori masu ban mamaki da gigita hankali. In Shehu Ibrahim yana fassara Alqur'ani zaka ji Larabawa abin wai Larabawa ne kuma ake musu fassara Qur'ani da Larabci. To shine shehin mu kuma wasuɗan mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ƙudubi fardi rabbani, arifi masanin Allah babba kuma samdani, Sheikh Alhaji Ibrahim dan Alhaji Abdullahi dan Saidi Muhammad dan Saidi Madamba dan Saidi Bakr dan Saidi Muhammad La'amin dan Saidi Samba dan Saidi Riza dan Saidi Shamsuddin Maisin dan Saidi Humaid dan Saidi Habiballah dan Saidi Riba dan Saidi Ibrahim dan Saidi Sadiq dan Saidi Safar dan Saidi Batul dan Saidi Iddata dan Saidi Makamba dan Saidi Uqbata dan Saidi Nafi dan Saidi Abdul Qais dan Saidi Aqil dan Saidi Amir. To shine wanda zamu faɗi abin da ya faɗi cikin yaban Annabi. Amma kamar yadda muka faɗi farko ɗin nan, lallai labudda mai magana kan failar Tijaniya, kuma ba wai za mu faɗi ra'ayinmu ba ne, za mu faɗi abin da shi shehun ya faɗi. Saboda dalili ‘yan uwa mun kasa yin ninkaya cikin tekun faila, muna zaton in mutum ya ninkaya ciki ya lalace, wanda za mu ɗan duba shi. Saboda dalili idan mun shiga cikin, in ba mu ɗan yi magana akan wannan ba, in muka shiga cikin diwani to in wani hankalinsa zai tashi. Dan za mu magana da ta dace kuma da abin da muka duba. To gara mu fara yin magana akan failar tukun. A ji shin wai abin da za mu faɗi rudu ne ko hayaniya ne, ko a'a dama haka shehu ya ce. Shi ne dalili. In an duba shafi na 86 za a gani babu sani wa fi salasa fusulin, al-fasl al-awwal wa huwa al-fasl ar-rabi fi min fusul al-kitabi fi zikr al-faidati at-tijaniyati wa ma qala sahibuha wa ma qala rijalu dariqatihi ba'dahu wa radiyallahu anhu wa ma yu'ayyidu zalika min al-kitabi was sunnati. Yace fasali na biyu a cikin fasulla guda uku shine fasalin farko, wanda yake shine fasali na huɗu kuma a cikin fasallan wannan littafi, a cikin ambatan failar Tijaniya. Za mu gaya maka abin da mai ita ya ce, in ji shehu, shine Shehu Tijani. Sannan za mu gaya maka kuma abin da mazajen ɗariƙar suka ce bayan wafatin Shehu Tijani, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan za mu gaya maka abin da yake ƙarfafa faila na Alƙur'ani da hadisin manzon. Za mu gaya maka abin da yake ƙarfafa faila daga Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Farko shi ya ce fa qulu, sai na ce qad tawatar baina ashabi shaykh al-khatm at-tijani radiyallahu anhu. Haƙiƙa wato zance ya bi bayan juna kuma ya ɗaiɗaita tsakanin sahabban Shehu Tijani cikamakin waliyai, Allah ya ƙara masa yadda. Wata dawala fi kutubil mu'allifina fi ɗariƙatihi, sannan zancen kuma ya jujjuya a cikin littattafan masu talifai a cikin ɗariƙar Shehu Tijani. Anna Sheikh radiyallahu anhu, cewa Shehu Tijani Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce tati faizatu ala ashabi hatta yadkhulu an-nas fi ɗariqatina fi ɗariqina afwajan afwajan. Wato faila za ta zo a bisa hannun sahabbanmu, mutane za su riƙa shiga ɗariƙanmu wato tawaga tawaga. Idan wannan faila ta zo abin da zai faru kenan, mutane za su riƙa shiga ɗariƙanmu tawaga tawaga. Tati hazil faizatu wan nasu fi gati ma yakunu alaihi min ad-diqi wash-shidda. Wannan faila za ta zo a lokacin mutane suna cikin gayar kunci da tsanani. Kuma wallahi abin da ya faru kenan. Ga wannan mulkin mallaka, ga zaluncin sarakuna, ga zaluncin nafsu, ga zaluncin hawa, ga zaluncin duniya, ga zaluncin shaidan. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana da Shehu Ibrahim a duniya. Shi yasa idan mutum ya gane aikin shehu na ƙarshe, ‘yanta bayi, bayi su samu cikakken ‘yanci.
Mutum a kwance shi daga dabaibayin son zuciya a turawa Allah shi. Shine ma'anar faila. In mutum ya zama ɗan faila kuma ya zama mai son zuciya da hayaniya da yaudara da danne gaskiya da bayyanar da ƙarya da cin amana, to ya zama masoyi kawai, kuma soyayyarsa za ta amfani shi har abada. Amma ba haka aka so ba. An fi so duk inda yan failan suke ka zama kana nan. To shine shi ya ce radiyallahu ta'ala qala sahibul ifada, ma'abocin ifadatul ahmadiyya ya ce wa kana ya'ni bil faila, abin da Shehu Tijani ke nufi da faila an yuksira al fathu, wato fatahi zai yawaita ala ashabi absa hannun sabbansa. Wa kana yastabidu zamanaha, amma shi mai ifadatul ahmadiyya ya nisanta zamanin faila din. Wa qala shaykhana radiyallahu anhu, Shehu Tijani Allah ya kara masa yadda ya ce kama fi risalatul fadl wal imtinan, kamar yadda ya zo a cikin wani littafi ƙarami ana kiransa Risalatul Fadl wal Imtinani, shi ma yana da kyau yan uwa a same shi dan a san adabu na dariƙa. A limuwallifiha al khalifatu Sayyidi Ali Harazim, ga wanda i wallafa ta khalifan Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu Sayyidi Ali Harazim Barrada radiyallahu anhu, abin da ya ce inna mimma baminahu lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yabqa madaduhu fi muridihi ila qiyamis sa'a. Yana daga tasirin faila abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wa Shehu Tijani lamuni, madadin Shehu Tijani zai dawwama a hannun muridan Shehu Tijani har alkiyama. Ba kamar sauran ɗariƙu ba ne. Zaka ga kamar ɗariƙar a Shaibaniya ta al-Imam Shibanur Ra'i, bayan yayi wafati sai Allah tabaraka ta'ala ita da kuma al-Imam al-Junaidu. Imam al-Junaidu ya zama shine khalifa a zamanin sa. Bayan wafatinsa, maimakon a samu khalifa a cikin ɗariƙatul Junaidiyya, sai kuma aka samu magaji a cikin ɗariƙar Qadiriyya. Haka kuma bayan wafatin sa aka samu magaji daga cikin ɗariƙar Dasuqiyya, aka samu magaji a cikin ɗariƙar Rufa'iyya, aka samu magaji a cikin ɗariƙar Naqshbandiyya, aka samu magaji daga cikin ɗariƙar Shaddariya, aka samu magaji daga cikin ɗariƙar Buyuniya, aka samu magaji daga cikin ɗariƙar Kalandariya. To amma Shehu Tijjani radiyallahu anhu tun da ya zo bayan wafatinsa sai di Mahmudu Tunisi shi ya gaje shi. Nauyin tajalli mai nauyi, ya dinga kuka yana kewaye fasa yana billahi allazi la ilaha illa huwa ma qadartu ma qadartu ma qadartu ma qadartu, na rantse da girman Allah ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Yi wafati sai dai Ali Tamasi ne ya ɗauki halifanci, haka ya tafi da shi. Bayan sa sai dai Abun Nasari, bayan sai dai Shomar Al-Futi ya zo, sai dai Ibn Arabi Sa'ihi ya zo, sannan mahaifin shi Ibrahim radiyallahu ta'ala sai dai ya ɗauki halifanci kamun yi wafati, sannan sai dai Abdullahi ibn Al-Hajj Al-Alawi, sannan Shehu suka yi raju, sannan shi Ibrahim ya bayyana. To wannan annabi ne ilamin ce masa cewa madadi zai yanke a ƙarƙashin almajiran ka har alkiyama ta tashi. Ba za a taɓa cewa ga khalifan Allah ga wani kaza a wata ɗariƙa ba. Ɗariƙun su bai kaf sun zama ɗariƙun neman albarka ba ɗariƙun tarbiyya ba. Kamar yadda ake tsoro a ɗariƙar Tijjaniya da yawa, mafi yawa wanda ga suna yawan hayaniya muridan tabarruki ne, ba muridan tarbiyya ba ne su. Duk inda ka ga muridai a ɗariƙar Tijjaniya ana rikici da su, wallahi muridan tabarruki ne, ba san komai a cikin ta ba. Neman albarka suke, ba tarbiyyar ruhi suke nema ba, rudu ne kawai. To so da abin da shi Ibrahim ya zo da shi tarbiyya ya zo da ita sahihiya, a tarbiyyanci ruhinka ka gane Allah. To saboda haka shine ya ce wa an takuna dariqatu fi bani adam azyadu min 10,000 dariqin, sannan kuma dariƙar Shehu Tijjani za ta kasance a cikin bani adama wato fiye da ɗariƙa 10,000. Ita wannan Tijjani da gani za ta dinga resantuwa, tana resantuwa, tana resantuwa, amma ba da sunan wata ɗariƙa ba. Dan yanzu misali kamar ɗariƙar Qadiriyya, kaga akwai Sayyidi Khalid Naqshbandi, ba Qadiri ne. Ɗariƙar Qadiriyya yake annabi ba shi ɗariƙa ya sa mata ɗariƙatul Kharijiyya. Sannan kuma yana ɗariƙar Naqshbandiyya ake kiranta ɗariƙatul Qadiriyyatul Khalidiyyatul Naqshbandiyya, kuma a lokaci ɗaya. To amma banda Tijjaniya, ita ba a haɗa ta da wata ɗariƙa.
Yace kullum min talamizati, kowace ɗaya daga cikin 10,000 nan daga hannun almajiransa ne. Yanzu kamar Saidi Shehu Abubakar Sirin bai da muka fara maganar sa nan, na faɗi ba ɗaya ba ba biyu ba, har wata rana wani ma ya same ni yake mun magana, ya ɗauka ina kitabun ra'asu ne shaci faɗi, ya ɗauka irin wannan ne. Wai yanzu a ce mutum ɗaya ya zama kudubai tara, aka ɗauka Allah a ina aka ga wannan? Na ce alawul mafus, dan na sa abin da ke nema kenan, in faɗa abin da zai je karar. Sai na ce to alawul mafus, na juya na ci gaba da harkoki na, saboda ba neman fahimtar yake ba, dan Allah ya dunkule kudubi tara ya saka a cikin faɗi ba ɗaya ba ba biyu ba, zai iya ranar alkiyama ya ce alkiyama ma a tafin hannunka za a yi ta, kuma kai ma kana ciki, kuma da wuta da aljanna duk suna cikin tafin hannun naka, kuma ba a ƙara wa hannun girma ba, kuma ba a rage alkiyama ba. Allah ya fi ƙarfin wannan duk. Saboda kan ya ce Allah zai abu ya wuce wasa. To kaga izan rashin sanin faila ce ta janyo share ke wani tunani ke taraddudi. Da ya san faila ya san ma'anarta, to da ya ji wannan ma ya wuce nan. To saboda haka kowace ɗaya daga cikin hannun almajiransa, kullu ɗariƙin, kowace ɗariƙa ɗaya ta tafarra'u ala ɗurƙin kasira, za ta resanti ita ma abu ta ɗariƙu da yawa min al-ma'rifati. Duk kuma hanyoyin ba wai ɗariƙu ba ne a ce ɗariƙar kaza, a'a hanyoyin sanin Allah ne. Shi yasa almajiran shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu kowanne da irin abin da Shehu ya sanar da shi na ma'rifa, kowanne kuma in ya miƙe zaka ce duk duniya ba kamar shi. Wallahi almajiran shi Ibrahim kowanne ya miƙe zaka ce duk duniya ba zaka ce duk duniya ba kamar shi. Shi yasa yana da kyau yan uwa a ringa yin adalci. In ka ga wani daga cikin zaɓen Shehu ya miƙe an abin ka yabe shi kai ma. Ai Shekhani Allah ya saka masa da alheri na Murtaniya yake cewa duk makamin da wani yayi da'awa in dai ya fita a ƙarƙashin shi Ibrahim bani ne farkon wanda zai sallama mai. Shekhani wanda suka san Shehu suka san faila, ya ce duk abin da aka faɗi in dai ba a fita ƙarƙashin shi Ibrahim ba to na sallama. To in an fita shine abin ya zama ƙarya. To saboda haka ya ishe kaufi na rijalun sabiquna. Wani bawan Allah, Allah ya gafarta mishi, almajirin shi Atiku yake faɗi ke cewa tun ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi wa shi Ibrahim kyauta bata taɓa yin minti ɗaya akan Shehu ba. Duk sanda annabi ya sa Shehu hular walita, shi Ibrahim zai cire wanda yake gab da shi, wanda yake dab da shi, shi za a azawa akai. Bai ma wai ga gawa aka ba. Shi kuma annabi bai daina sa mai, duk sakan annabi zai mai kyauta, duk sakan zai ba almajirin shi. Sai da ka duk abin da yake tunani Shehu kaza ne, Shehu kaza ne. Sai dai Muhammad al-Mishri ya faɗi laysa ma qad yuqalu fika bi mughnin wallazi la yuqalu laysa yuqalu. Duk abin da majzubai suke faɗi ai kai ne kaza, kudubi, fardi, jami'i, shehul islam, wane ne? Yace wannan ba mai wadatarwa ba ne, abin da ya cancanta a faɗi ba zai faɗi ba. To saboda haka shine wannan.